99.5 FM.
Barka da hantsi na Freedom. Ai naku ne, ku zan kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
To mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wanda a wannan safiya shirin muke fatan yin duba ga matsalolin 'yan fansho, yadda ake datse musu kudadensu da kuma rashin biyan garatuti tsawon shekaru, inda aka kwana, yadda aka dosa da jan abin da mahukunta ke yi akan wannan al'amari. Bakon da muka samu a zarafin shigowarsa cikin wannan ɗaki na shirye-shirye shine Comrade Umar Badamasi, tsohon mataimakin shugaban gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan gwamnati da kamfanoni, kana tsohon mataimakin sakataren ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC a reshen jihar Kano kenan. Comrade Umar Badamasi, shirin Barka da Hantsi na maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Malam Umar Badamasi, a baya-baya akwai rahotanni da muka ji dangane da wani yunkuri da kuka yi, ko da dai ba a madadin 'yan fansho baki ɗaya na jihar Kano kuka yi shi ba, amma kun je har kotu akan waɗannan matsaloli, kuma bayanai sun ce an ma yi hukunci game da ƙorafe-ƙorafe da kuke da shi kan al'amuran fansho da matsalolin da suke faruwa na yau da kullum. Wai ina aka kwana ne game da wannan motsi naku?
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu saurare da yan uwa na yan fansho kafatin su jihar Kano, na mu gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A dan warano, abin da ka tambaya ka faɗa gaskiya ne. Mun je kotu akan abubuwan da suke tattare da matsalolin fansho, bai tsaya kan yankan fansho na wata-wata ba. Abin da ya sa muka je kotu kuwa shine ƙungiyar 'yan fansho, shugabancin ƙungiyar 'yan fansho su ne da ke alhakin kare muradin 'yan fansho kafatan mu na jihar Kano, wanda su ya kamata su yunkurin fitar da duk wani kitse daga wuta don su ba 'yan fansho su ci. To a wani lokacin sun nuna mana gan cewa su ba za su iya ba, domin yin wannan rigima ne da gwamnati. Akwai wani tare su suka tara mu a ƙaramar hukumar Islamic Center a Taroni, suna gaya mutane kan cewa sun shiga wani ƙasa mai ba su ba su iya ba, don su ba su iya rigima, zai su koma yi addu'a da laluma. Mutane suke magana gurin, na samu dama an bayan dama duk da ba su ake ba. Dan gaya shi a wanci, to wanda suke ɗinka yana nuna kan shi ya kun gaza. Da Allah na annabi na baka shawara ka sauka daga mukamin mulkin nan. A can baya tarihi ya nuna kan cewa manzo sallallahu alaihi wasallam da aka aiko shi da sako daga gun Ubangiji, da aka nemi hana shi, ba koma yayi masallaci ko gida ya addu'a ba. Kai baka da ƙarfin da za ka yi addu'a ta fita manzo Allah a karɓa. Da aka hana shi aka zare mai takobi, takobi ya zare. Da sahabbai sun yi tunani irin naka, da yanzu mai wa addinin musulunci ma mu samu. Kuma in baka sani ba, ita bishiyar yanci ba da ruwa ake sha da ita ba, da jinin gwarzaye ne. So da akwai buƙatar lalle akwai hanyoyi da yawa da ya kamata a bi domin a ja hankalin gwamnati, walau ta yarda ta fahimta ko kuma a tursasa ta yi.
Fito na fito kuke so a yi da gwamnati?
Eh, to fito na fito ai ita gwamnati inda zaka ce abin da cike ba daidai ba ne, fito na fito ne. It's a relative term. Da muka je kotu ma ana a matsayin fito na fito ne. Domin akwai power a kotu kuma akwai power a ƙungiya. To amma ita ƙungiyar as if kamar ma bata san ma me dalilin kawo su gun ba. Domin kullum na gaya musu kan cewa a lokacin na national deputy president na ƙungiya ta, mun shiga irin wannan rigima da gwamnatin Imo. Shekara 2 suka hana ma'aikatan Water and Sanitation Agency na Imo State. Muka kai su NIC, muka yi winning. Suka yi appeal zuwa appeal court, aka yi affirming judgment din ba. Suka tafi Supreme Court. Supreme Court ta ce ta yi directing kan cewa from federation allocation na Imo a yanke 1.8 billion naira a ba ƙungiya a jiya biya ma'aikata. I participated, aka yanke kuɗin nan daga kuɗin su na wata-wata, aka biya account ɗin lauyan ƙungiya, muka kama yan kwamiti muka tafi Imo, ku kawo voucher, kowane ma'aikaci da ka bashi albashin shekara 2.
So issue din ba wai ba inda kamar muna aiki ne za mu yi tsaye da gwamnati a daina aiki. To ai aiki ma mu ba mu da shi yanzu. Mun yi mun gama, an gama siɗe mu gaba ɗaya, an tsotse mu gaba ɗaya, sai totuwa. Ya ilahi, kuma ce za mu huta, ba za mu huta ba.
Ko da dai akwai shi kansa shugaban ita ƙungiyar da kake da korafi akai, mun gayyace shi, wasu dalilai watakil su suka janyo bai samu damar shigowa ba. Amma salon da kuka ɗauko akan wannan gwagwarmaya, ba ka jin za a iya kallon cewar lallai kun yi rashin haƙuri watakil da yin uzuri kan motsin da ita ƙungiyar take domin kwato muku haƙoƙinku?
Dan warano, yanzu zancen da ake maka, watan da ya wuce, wata 23 kenan ana yanka kuɗin. Wata ɗaya 23. Duk mutum da ke yanka masa 50,000 a wata, you can imagine, it's over 1 million. Kai mai kaskancin fansho ₦5,000, ana yin cire masa ₦1,500 sau 23. Wani haƙuri za sai an sai mutane sun mutu. Wannan ɓangaren yankan
Shi wannan kuɗin da ake yanka, an yi muku bayani a baya cewar ga dalilin da yasa ake yanka, kuma ba ku gamsu ba ne har yasa kuka je kotu, ko kuma me ya faru?
Mu ba mana bayani ba. Ya kamata a mana bayani, domin kamar da ka sani, kowa ya sani.
Ko ita ƙungiyar din bata zo ta muku
Ba ta mana bayani ba. Shi pension ko retirement benefit in general haƙƙi ne. Kundin tsarin mulkin Najeriya Ba alfarma ne, haƙƙi ne.
Ba alfarma ba.
Section 210 shi ya magana akan fansho, cewar ba za a taɓa shi ba ko a yi wasa da shi ba tare da yardan mai fanshin ba. Ina takarda lokacin da muka ce za mu je kotu, muka samu lauyan, muka gaya masa, sai ce to bari mu bi wata hadar hanya, domin shi ne na akwai abin da ya sa haka. Sai ya ɗauki takarda ya rubuta hukumar fansho cewa ga wasu sun zo suna korafin ana yanke yanken fanshin su, saboda haka ina so samu, suna so kuma su je kotu, saboda haka ya abin yake ne? Sai suke masa reply, ga reply din. Permanent secretary na ƙungiyar na ma'aikatar pension for executive chairman shi yasa hannu, ga takardar ba ya wuce. Abin da ke bayani shine kunshin amintattu, that is pension fund trustees.
Kwamitin amintattu.
Kwamitin amintattu pension, su suka tattauna suka yarda a yi wannan yanke-yanke saboda wai kuɗin shiga ya ragu. Kamar yadda muke magana, fansho haƙƙi ne. Wakilanmu da suke shugabantar ƙungiyar 'yan fansho suna cikin wani amintattu, mutum biyu ne. Kana da chairman na NSC a cikin kunshin, kana chairman na Joint Public Service Commission a cikin kanya, sannan kana permanent secretary wajen guda uku zuwa huɗu wanda suke wakiltar ma'aikatu daban-daban, Office of Service, Finance, ko budget ne da sauransu. Mutum uku ne kawai 'yan siyasa: executive chairman, permanent member one, permanent member two. Wannan duk rugudan zamaka, they are worker related, yan uwan ma'aikata ne. Ke ƙungiyar yan fansho da aka yi wannan magana, kin san wakilcin mutane suke, sai ki nemi abu ki dama ki je ki consultation da 'ya'yan ƙungiya wanda duk wanda suke baki kaso 1 na albashinsu a matsayin kuɗin ƙungiya, wanda lissafi ya haura mela miliyan 10 duk wata. Sai suka sha muke. So da amsa da ya ba shi ne kwamitin kunshin amintattu na pension suka ta zauna abu, kuma ai sun sana a rediyo. Mai haki ba a ɓoye information, ba ya aiki. Permanent secretary ma'aikacin gwamnati ba, shi yasa ya faɗa ke faɗan wannan magana. A sai shi ba zai zo ba. Ai an sanar a rediyo kaza kaza. Mun fi ƙarfin a sanar da mu a rediyo wallahi, sai dai a nemi ra'ayin mu. Mun yadda, mun yadda, mun ce mun yadda, mun sare da kashi 50 na fanshin mu ta sarantu domin hakkin mu ne. Amma ka taɓa kwabo, tsarin mulki ya ce kar ka taɓa. Kuma tsarin mulki nan, mutanen mu nan, misali da kan gama duniya elected, kowa ya da ya saba kundi kadimi littafin Allah, yayi rantsuwa zai kare tanaje tanajen constitution na waya we an sa kafa a shure shi. Sau da ganin wannan sirrin bai fito ba da lauyan mai rubuta wannan wata, muka ce a shiga kotu. Wato kotu muka shiga, ba mun shiga wani kai akan yanka. Duk matsalolin da suke cin harkar fansho na jihar Kano, wallahi guda 15 suna ciki. Abubuwan da muka nema guda 17 ne. Da na sha shi na bakwai shine, na 17 shine kotu bata ba mu ba. Menene? Cost da damage. Ta ce kowa je ya biya da damage ɗinsu da kansa.
Amma daga yankan fansho zuwa batun ma'aikatu da suke riƙe kuɗin contribution na fansho, zuwa batun shekara 5 in ta yi, dokar tsarin mulki ya ce a review fansho ko kuma an ƙara albashi wuce ba duk wanda ya fara zuwa a review. Tun da ake wani abu sai wani lokaci can lokacin Kwankwaso da ya yi ɗan hoɓasa, ya mai da mafi ƙasƙancin fansho zuwa 5,000. Don shi fansho
Daga nawa?
Eh, to ai shi fansho yana ta'allaka ne daga albashin da kamar aiki. Daga 2003, 1999, abin da ya baya, ai kaga albashi ma ba kuɗi da shi ba. To kuma da abin da aka ce percentage za a ɗan sama, yanzu kana magana 30,000 minimum wage. Of course Shagari ne mai da matuƙar albashi ba naira 120. Da basic salary minimum bai kai naira 100 ne. Rimi a nan ya ƙara naira 2, ya ce alamar jam'iyyar sa PRP. To haka ake tafiya, ake tafiya, aka zo 17, aka zo ƙasar da haka, aka zo har aka zo yanzu ana magana 30. To saboda haka shi fansho ya danganta ne da albashin da yawa kuma da shekarun da ka yi aiki.
Ƙarfin albashin ka lokacin da ka bayar.
Ta shekara 15, you are entitled to 100% na pension ka. Shekara 15, 60%, 8, 60%, then subsequent year 22%. In ka haɗa shekara 35 zai baka 100%. Haka yake. Wanda da a baya dokar Decree 109 1 of 1999 maximum 80% ne. To amma yanzu da ma'aikata suna contributing, sai aka compensate musu. Maimakon shekara 15 a baka 40%, sai aka mai shi 60% don argument da sauransu. To saboda haka matsalolin fansho gaba ɗaya na administration maganar da take yi, duk mun je kotu ta sahale. Abu ne sa mutane suka fi damuwa akan maganar yankan nan a yanzu, shi yake damu su. Amma danja din kaga wancan kuɗin ai da ma'aikata sai contributing da contribution na employer 17% shine ruhin gidan fansho. Yanzu
To shi ba a shigarwa ne in sun
ba a shigarwa. Yanzu ɗauki misali.
Su ma ɗin kuma suna bayarwa amma.
Kwarai kuwa, yanka ma ake ai. Albashi ma'aikata yanka ake. Bari baka misali guda ɗaya. Ma'aikata ƙananan
Idan an yanka shi ne a ka'ida sai a saka shi a cikin asusun To idan an yanka kuma sai ya zama ba a sawa famfo?
Ta tura asusu, eh. Ba a sawa. Ba a sawa.
To ina yake zuwa?
Karkatarwa ake. Misali, a ma'aikatar ƙananan hukumomi, Ministry for Local Government, ana sa ran wajen miliyan 700 da wani abu ko zuwa 800 duk wata. Amma kwamishinan 8% na ma'aikata miliyan 50 yake bayarwa. Ma'aikatan guda nawa ne? Ma'ana nawa ne shine actual? 17% ɗin miliyan 100 yake bayarwa. Miliyan 150. Saboda naira miliyan 500 ko 600 an riƙe ta, an karkatar da ita. Shi ne yake takarar mataimakin gwamna yau a Kano. Shekara 7 na haka ake yi yana kwamishinan.
Amma dai ai ba za a ce shi aka gwamnati dai a dunkule. Tunda ai al'amari irin wannan kai tsaye gwamnati ce mai ruwa da tsaki.
Eh, da shi da principals ɗinsa. A shi kadai ba zai yi, amma yana da principals. Mana iyayen gidansa suka yi da ai hakan.
To ka sani ko matsin tattalin arziki ne ya janyo gwamnatin?
Bayan yarda da wannan ba, ai personal emolument ne. Ai a head one na budget, personal emolument shine head one. An lissafa, an kai masa, an sa ne. A babu kuɗin za ka biya wancan na head one ɗin, ka je kana wasu abubuwa daban. Ai mun ga abubuwan da ake ajiya daban wanda ba priority jama'a ba ne. Wannan haƙƙi shine most priority, kowa ya san da wannan. Sannan kuma ya katu irin su water board na su ba saba da 17% ma tun ba da aka fara. Sai dai kai shugaban su yana ta surutu a rediyo, shi dan gidan waye, dan gidan wace, shi ba a biya. Ma za ka ce Mr. Logaman.
Waɗannan da suna cikin ƙorafe-ƙorafen da kuka yi a kotu?
Kwarai kuwa. Retention, I mean diversion of pension contribution yana cikin, kuma an yi hukunci kai, kotu ta yi affirming.
To kotun me ta ce ne ƙarshe a hukuncin nata?
Na'am?
Kotun me ta ce a hukuncin da ta yi?
A koma bi dokar section, akwai, a koma bi dokar, akwai clause na dokar da ta rufe make reference a kansu. Wannan shine court judgment din guda 15 ne. Ka gani, it is hereby ordered as follows. Turan shi ne gaba ɗaya gashi nan, maybe it will take time to Dukkanin bukatun matsalar fansho kotu ta lamunce a gyara.
Ma'ana dai dukkanin buƙatun.
Amma saboda
To me ya janyo amma har ya zama matsalolin sun samu ƙofa suna ana aiwatar da su?
Eh, to ai gashi ka san akwai wani abu da ke faruwa yanzu.
Dokokin da suka zo ne suke da rauni, ya zama sun ba da ƙofa matsalolin har suka iya faruwa haka ba tare da
Ko wani matsala babba guda ɗaya a Najeriya, musamman ga gwamnonin jihohi, ko wata riga ta gizo-gizo wacce ake ce mata immunity. Sannan kuma su sun yi azumin kansu ba shugabanni ba ne, masu mulki ne. Shi mai mulki abin da ya ga dama yake, saɓanin shugaba, al'umma yake duba da matsalarsu da bukatunsu ya aiwatar musu. Amma duk mutumin da ya ci a rigar mulki, to abin da ya ga dama yake.
Amma kowane mai mulki ai dokoki ne suke tafi da al'amuransa.
Eh, to
kuma ka ce akwai dokoki da suka shafi harkar pension nan.
Kwarai.
Dokokin ne suke da rauni ya zama shugaban bai iya bin su ya aiwatar da su yadda ya kamata ba, har waɗannan matsaloli suka kunno kai, ko ya aka?
To ai ƙarshen fassara doka shine kotu. Ga yi kotu ya kunci ta ce ka dainawa, ya ƙi dainawa, ya ƙi dainawa. Domin wannan hukunci an yi tun 15 ga watan Jun 2022.
Watan Yunin da ya gabata.
To ai gashi ya ƙi, amma kuma yana da alaƙa da Ya ƙwarai kuwa da aka yi wannan hukunci ba.
Akalla wata 3 fa zuwa 4 kenan.
Yanzu watan jiya shine wata na 23 da ake saran kuɗin yan fansho na wata-wata. Mai 5,000 ma bai tsira ba, na gaya maka, bare mai sama da sauransu. Sannan kuma abin da wasu unfortunate thing shine ƙungiyar yan fansho general union ce, duk wani nau'in ma'aikaci da ya ake gwamnati yana cikinta.
Amma baka jin watakil hukuncin za a ce ku kaɗai ya shafa, iya ku mutum ukun nan da kuka kai ƙara, bai shafi dukkan na ɗan fansho na jihar Kano ba?
To ya ilahi, yanzu aka yi za ka yi tare tsarin mulki. Hukunci nan an jingina shi da tanadin tunanin tsarin mulki, amma mu kaɗai ya mana ma yi mana mu kaɗai ɗin ai zai haifar da kai wa sauran mutane. Na gaya maka ƙungiyar 'yan fansho.
To ku ɗin a cikin ku da kuka kai wannan ƙarar, ku an ware kuɗin an ci gaba da biya muku waɗannan buƙatu?
Ba a biya ba.
Ku ma ɗin har yanzu ana yin?
Ai ga yadda abin da yake ba. To lokacin da muke za mu je kotu, fassarar da shugabannin ƙungiyar fansho jiya suka bamu shine mu masu rigima ne. Kotu za mu je kuma 'yan fansho kamata ya ce sun ɗauki gabarar halatta kotu nan. Sai an kurtaca tsirari ne suke zuwa kotu nan, su bai tasiri ba. Saɓanin da ƙungiyar fansho ta ɗauki wannan damar, za ta iya tara mu gaba ɗaya mu kashe kotu ma. Wannan zai kawo attraction kan cewa akwai fiya fa idan ba mu yi wani abu. Rada tafiya ma suke a Bompai a gaban 'yan sanda. Shi chairman ɗin mu gaya shi ce me amfani zuwa kotun da kai ai an watan ne. Sai gashi Allah ya kama shi, sun je sun rufe kura da gwado, sun ce masu jingira da NLC, wai a zo a yi zanga-zanga. To ina ba shi ansa, zanga-zanga ta yanzu mai ta haifar.
Kaga kenan shugabanci shi ma ba a zaune yake ba, suna da damuwa da matsalolin kuma gashi nan sun.
Ai su wato kana so ka bayyana wannan a trade union registration, kowace ƙungiya is an entity, za ta iya kai kara, za a iya kai ta kara. Ba ka buƙatar ka goya da ƙungiyar ƙwadago, domin ba issue ne da ya shafi ƙasa baki da ba. Ƙungiyar ƙwadago federation ne, center ce ta ƙungiyoyin ma'aikata. Amma kowace ma'aikata, kowace ƙungiya tana damar ta pursue ɗin matsalar mambobinta.
Ta kare haƙoƙin.
Eh, da ta kare haƙoƙinsu. Primary dalilin ta kenan don su advance su kare haƙoƙin mambobinsu.
Amma dai haɗin gwiwa da ƙungiyar kwadagon zai ƙara wa motsin su ƙarfi ne, watakil ya zama sun samu sakamako mai kyau akan abin da suke.
Eh, na gaya ma wancan abin da muka yi a Imo. Ƙungiyar mu ce ba wanda muke nan a ciki. Akwai yanayin da suke haifar da haka ake yi. Na yarda ban ci ba. Amma su tuntuni da aka ce a yanar cewa suka yi su ba su rigima da gwamnati ba. Yanzu sun canja shawara za su rigima da gwamnati.
Ta aiko ba komai sai ku jinjina musu tunda har sun ma yi wannan yunkuri.
Ai mu da muka je kotu muka samu hukunci, gwasa lewan suke. Da baki na ni baki da baki ya ce me amfani zuwa kotun da kai. Kaji mutumin da ya aikin da kai ya kamata kai ba kai ba. Shine kake wannan gwasaliya. Mun je kotu ko muna da alfahari, mun je kotu ko mun samu nasara. Ko ba da ko mun jima, duk girman gona akwai kunya ƙarshe.
Amma dai kundin tsarin mulki hallau ya ƙara zayyano tanade-tanade a gabar da aka ce kotu ta yi hukunci ko umarni, ya kasance kuma ba abu umarnin ba. Shi ma kamar raina kotu ne. Me yasa ba ku ƙara koma kotu kun sanar da ita cewar ga fa hukuncin da aka yi tsawon shekaru, lokaci a watanni, har yanzu ba a aiwatar ba? Me yasa ba ku ƙara yin wannan?
Dan waro nuna nan akan hanya. Ai shi kwaran zai cizo bayan haƙorinsa. Ba zaɓe za mu shiga ba.
Allah ya ba buri sa, Allah sa, Allah ba mai gona sa.
Kamar yaya?
Yawwa, kai dan fansho da kai ma'aikacin gwamnati, kai ma'aikacin gwamnati kana aikin gwamnati, doka ta hana ka yin wani abu da ake cewa partisan, ba da ka yanki membership na jam'iyya ba sauransu, amma bai kana hana ka ra'ayin ka kwalkale ka duba wane ne bai zama illa ga yayi ka bayan da ya zo. Wannan matsalar ta fansho ai da mu da ma'aikata, kai in ka haɗa ka dama ka haɗa yan kasuwa kamar carbi ne a shirye, in ka kama guda ɗaya ka ɗaga sama duk za su biyo ka. Abin da sa shi wurin kasuwa a nan shine babu wata sekta ta tattalin arziki a Kano da suke shigar da kuɗi sama da naira miliyan 20,000 a cikin kasuwanci irin ɓangaren ma'aikata. In ce ma'aikata a nan na gwamnati, na local government, yan fansho, ka gane, ma'aikatan bankuna, ma'aikatan federal government, duk aji ɗaya ne, jinsi ɗaya ne. Wannan jinsin duk watan an biya albashi suna shigar da sama da naira miliyan 20,000 kasuwa. Duk da aka samu tsakwar albashi zaga in an je ko kuma an biya albashi da kwana 10 ko sati 2, zaga yanayin safarafin cinikin ya ja baya. To ashe muna da amfani a wajen 'yan kasuwa, su kuma suna da amfani a gumu buƙatar su sayar. Mu an ba mu kuɗi ba ƙarshen biro za mu je mu ajiye ba, kasuwa za mu je. Suna buƙatar mu, muna buƙatar su. To ga wani abu da ya ciwo mu kuma ya shafe su. Wallahi wa'annan wurin kurin da ni zama ka da iyalan mu muka tattara gurin mu a ƙwace ɗaya, wallahi wannan mutum sai ya ci zaɓe a Kano, wallahi sai ya ci zaɓe a Kano.
Waye mutum?
Kuma waye?
Na'am.
Kuma waye dan kowanne ɗan takara ne ma.
Ma'ana in kuka fita alƙiblar cewar ga inda za ku yi.
Ina maka magana Yawa, wallahi sai ya ci zaɓe a Kano. Ai kaza ce akan dami ba ta san darajar ta ba. Da ma'aikata da 'yan fansho da 'yan kasuwa sun yadda sun fahimci junansu, sun dunkule kansu don samun kansu mafita, wallahi duk inda suka ƙuri'a, wallahi wallahi na ga maka nan za ci gwamnati.
Akwai abin da ake cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Misali, kun je kun kai ƙara kotu, kun kuma ci nasara, an yi hukunci, ga umarnin da kotu ta yi akai, ba abu ba, kuma kun zuba ido kun naɗa hannu kun ce sai ta fuskar zaɓe ne kawai za ku canja shugabanci na ƙwarai. Da a ce kun jajirce kun ci gaba da fafutukar, kotu ta tilasta dole sai da aka bi umarninta, hakan ba zai zama misali ga sauran shugabanni ba, ba za su riƙa yin irin wannan abubuwan ba?
Wallahi dan uwan Dan uwan, wallahi muna kan wannan hadamin kuma muna yi.
Ko dai akwai wata ƙasa. Kotun ce ba ku je a zaune kuke shawara har yanzu.
Misali, Yanzu misali sai mutum bai so maka wannan ya ce a taɓa hakin wannan, kana duna kana bajewa a sha za ka yi wannan hakkin an taɓa an yi ba daidai ba. To ba saɓanin kotu, court processes abu ne mai ɗaukan dogon lokaci. Wata nawa muka yi a kotu bayan gama hukuncin an karanta? Don mu gidan gwamnati ma kin zuwa suka yi ran judgment because sun san sun faɗi. Da aka karanta kafin a bamu wannan order, wannan court bayan judgment aka bamu order, kafin a ba wannan order mun fi wata 3, 4, 5 sannan aka bamu order. To tsari ne na kotu, hukunci za ka yi, za ka rufe ƙofar da ba za ka yi a kuskure cewa ka ce kotuna masu na kuskure kuma kaga an shiga wani garari kafin mu sau haka court process iya ɗaukar dogon lokaci.
Ma'ana kun dai ƙara zuwa kun sanar da An ƙi bin umarninta.
Kwarai kuwa, muna nan. Kwarai kuwa, muna nan muna kai. Muna nan muna kai.
An kuna kai daban, kun je kun sanar daban.
Mun je mun sanar ma.
Na'am, kun sanar da kotu.
Kwarai kuwa.
Ta san ba abu umarnin naka ba?
Ga zahiri kuma.
Kuma amma ba ta komai ba har yanzu.
A ayi kuma ina ga maka kanan court processes ba kamar tsari ne na ni da kai ba. Yawwa, saboda haka muna da hope Mu muna da hope court will not fail us, don primary court is there to address matsala irin waɗannan.
Akwai sharuɗa da matakai.
In Allah da za mu ci gaban gala ba.
Ma sauraro, idan kuna da tambaya ga bakonmu, kuna iya rubuta saƙon SMS ta lambar waya 09024414961, 09024414961. Kuna ma iya wallafa ra'ayoyinku a shafinmu na Freedom Radio Najeriya da ke Facebook kan maudu'in da muke tattaunawa. Amma kafin mu dora yanzu, bari mu leƙa sashen mu na talla domin mu ɗauki waɗannan saƙonni. So mai sauraro, barkamu da dawowa cikin shirin na Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji a wannan safiya, shirin muna yin duba ne ga matsaloli na 'yan fansho a jihar Kano, yadda ake datse musu kuɗaɗe da kuma rashin biyan garatuti na tsawon shekaru, yadda aka kwana da jin tushen matsalolin zuwa ga mataki da wasu daga cikin ɗaiɗaiku na 'yan fanshon suka fara ɗauka. Wadda daga cikinsu akwai Kamar Umar Badamasi, tsohon mataimakin shugaban gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan gwamnati da kamfanoni, kuma tsohon mataimakin sakataren ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC reshen jihar Kano. Kamar Umar Badamasi, Baya ga wannan fafutuka da kuke yi, gwamnati a gefe guda tana yin motsi domin jibantan al'amuran 'yan fanshan daidai iyawarta. Tunda yadda rahotanni suka gwada a baya, ko in ce shekarun baya ko watannin baya, akwai lokacin da muka ji gwamnati ta ware kuɗi har wajen naira miliyan 1,000 domin warware wasu daga cikin irin waɗannan matsaloli na 'yan fansho. Kun san da wannan?
Mun san da wannan.
To me ya faru a wannan lokacin? Kun gamsu da yadda tsarin ya tafi ko a'a shi ma kuna da wani korafi a kai?
Wallahi an wani nawa mu gamsu ba. Domin asusun fansho yanzu a taƙaice za ka iya cewa yana bin gwamnati bashin kuɗi sun doshi naira miliyan 40,000.
To
Da bashin da ake ma karkatar da kuɗin karo-karo da ma'aikata da kaso 17 na employer da ya kamata a kan kuɗin fansho. A can baya da gwamnatin Buhari ta zo ta fuskanci a kuma ole a jihohi akan albashi da sauransu, sai ta yi wani abu da ake cewa bail out. Jihar Kano an ba mu naira miliyan 10,000. Aka ba jihar Kano miliyan 10,000. Wala cikin miliyan 10,000 na miliyan 1,800 gwamnati iya bayarwa. 8,200,000 ba san me aka yi ta ba. Wanda kaga ana a koron majalisa specific gwamnati tarayya ta ba da kuɗin don aro da matsalar albashi da fansho. Idan an samu yunkurin za haka, ƙungiyar yan fansho bai kamata je majalisa ba ta yi lobbying kan cewa wannan kuɗin ga abin da aka kaga musu appropriation kenan. A nan Najeriya lokacin Babangida duk soke-soke daga wanda Borno akwai gwamna da sani a Borno an taɓa cire shi saboda me? Saboda misappropriation, ma'ana kuɗi za su yi wannan lasfikar ya cire ya so kujera. Doka ba ta da wannan ba. Kuɗin da aka yi doka a kansa shi aka ce amfani da shi miliyan 1.800. Wancan miliyan 1,000 da aka kawo sai aka zo da salo na biyan bashin keta. Kamar wannan na makarfakin ƙarami akwai wanda nasa ma bai kai miliyan 1 saboda na farko ƙaramin ma'aikaci ne mai ma bai samu shekara 35 ɗin ba ko wani baka. Sai aka ce to wai shi ma yana da uwa da murhu a gindin murhu, sai a raba uku, sai a bashi kashi ɗaya, kashi biyun kuma wasu lokacin da aka samu kuɗi. Dan Allah ba wannan shine Bahaushe yake cewa bashin biyan bashin mugunta.
A amma dai yin ai ya farashin ne ko tunda dai kokawa kuke ta yi cewar ba a yi wani motsi ba, ba a jibanci al'amuran yan fanshan nan ba, gashi garatuti wajen su ma sun rasu, ƴaƴansu suna cikin wani hali.
Ai ba zai magantar ba. Ka fahimta, kashi 80% na ma'aikata suna barin aiki ne wallahi ba su da muhalli, ko kuma muhallin ya neman durƙushewa. Duk wanda yadda kuɗin haya yake ga wajen mai gida, ka zama mutum kuma ya fangare ya ce shiga gidan nan haya za ka yi naira 5,000, to ka zuwa lafiya da maifin naka lokacin ka bashi, domin kuɗin haya shiga ne da shi, haka kuɗin gratuity ke shiga ne. Wallahi akwai ma'aikacin da ya mutu kwafin motar sa a kirjinsa. Zaka Ya rasu, eh, ba biya shi ba.
Ya rasu da kwafin? Alamun damuwa ce kan rashin wannan biyan.
Dole ka alakanta rashin biyan nan da mutuwarsa. Dole ka ala banda wani suka yanke jiki suka faɗi suka samu paralysis. Yan fansho suna nan suna kwance a gida ba su da kuɗin zan sha magani, kuma suna bin kuɗi. Wannan nauyin kaɗai a gaban Ubangiji ba sai za a iya fita da shi. Sau yata ne za a yi musu aure ba kuɗin za a yi, an ka ɗaga an ka ɗaga, wani auren ya wargaje. Irin wayan naka riƙa faso ma da su ɗaya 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 bayan ɗaya sai ka zub da hawaye. Kuma shugabanni wallahi sun sani abin da suka so su yi shi suke shi. Kuɗin da aka zo aka ce an bani miliyan 1,000 kwanaki suwa suwa, ok, yanzu a ƙarshe a kowane suka bar aiki shekara ta 2016 ba biya su ba. Shekara nawa kake magana? Shekara 5 kenan ko? 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22. Ka kana magana shekara 6 ko 7 ko? Amma ina so in gaya ma kowanne ya bar aiki 2022 an biya shi.
Dan lela ne shi kenan.
Lelan ne ma ba ɗanta wani. Ai lelan ne ma. Wallahi a kowanne ya bar aiki 2022 an biya shi.
Au ana irin samun irin wannan matsala.
Ya salamu, ya salamu. Ai look, na gaya maka illolin da suka shiga suka fata-fata da harkar suna da yawa.
To amma ɗazu na tambaye ka baka warware Yadda tsarin dokokin gudanar da fanshan nan yake. Akwai rauni a tsarin yadda dokokin fanshan Kano suke, ko a'a, yadda doka take babu wani rauni, inda za a bi ta akwai za a samu ya
Ka san ita doka, me suke ce mata ne a turanci, prevailing yanayi yana haifar da a cire ko a ƙara ko a sabunta ko a faɗaɗa.
ko a sabunta
Ba doka Allah ba ce da zaka ce is perfect. Ka gane, tun da aka yi dokar nan a dubu biyu da 2006, I think, da aka yi ta, da rana ɗaya ba a taɓa zama an review ɗinta ba, a duba ga me ya kamata a gyara, me ya kamata akwai gyara da ya kamata a yi. Ok, akwai wani ɓangare da muke magana ma'aikatan da suke riƙe kuɗin contribution. Akwai sashen da yake cewa defaulters kenan, yake cewa idan an samu ma'aikata ta yi wannan, hukumar fansho ta sanarwa da gwamna cewa ma'aikata kaza ko kaza da kaza sun riƙe mana sun riƙe mana kuɗaɗe ba sa bayarwa.
bayar da gudunmawar kuɗin ta,
Sai aka ce gwamna sai ya tsawatar. Idan bai yi ba, sai aka ce sa iya zuwa kotu. A wannan teburin mun hira da Sani Gabasawa a wannan teburin da ci shi a yan fansho, yana korafin kan cewa ma'aikatu ba sa ga kuɗi. Sai ce mai dokar ta ce, ina tare da lokaci a lokacin na ɗauko, na ce ga sashen kaza ga abin da ya ce, me yasa ba za mu je kotu ba? Ka fahimta? Ba in ka je ba ganin damar ka bace, doka ce ta ce ka bu mataki kaza da kaza, idan baka samu waraka ba aka ce ka tafi kotu. Me yasa ba je kotu ba? Ba zai zuwa kotu ba, wani ya yaɗa shi yana ganin ba zai ɓata gona ba. Wannan shine.
To duk da yake misali shi kansa shirin mun yi ƙoƙarin gayyato shi kansa Sani Dawaki Gabasawa din, amma ka san da yake akwai yanayi na lalura, rashin lafiya. Haka zalika sauran masu rawa da tsaki din mun so su shigo din, aka samu dai akasi daga ɓangaren gwamnati ma dai muna nan mana fafutuka domin ganin sun samu sun shigo cikin shirin. In Allah ya kaddara sun ansa gayyatar, wata nan gaba za a iya jin su. Amma kafin nan, shi wannan motsi da kuke yi, kun taɓa haɗuwa ƙarƙashin wata inuwa guda, ga ku da kuke da waɗannan ƙorafe-ƙorafe, ga shugabanci na ƙungiyar ku, ga kuma shugabanci na hukumar asusun fanshan jihar Kano, kun tunkari matsalar a dunkule?
Mun taɓa yi.
Me ya faru?
A 2016, farkon 2017, da muka hangi abubuwan, wato mun hasashen matsalar nan tun 2015 da 14, lokacin waccan gwamnatin da ta fita ta ba wannan gwamnatin. Mai ma za ka ji kan cewa an kai waccan gwamnatin kara EFCC ko? To ina ɗaya cikin muka yi wannan gwamnatin kara EFCC. Lokacin barnan ma matuƙa ya kai wa mu. Akwai filin mukatu a Abuja Jirmi, shi mai gona na wani lokacin ya sa kusan rabi ya gina makaranta, ya sa na opposite America, suna kallon American Embassy, makarantarsa ce, amma kuwa filin fa na hukumar fansho ce. A hannun Housing Corporation aka zai wajen miliyan 900 da wani abu, domin da farko abun akwai kuɗi, ba magana kake waye zai bar aiki ba, a ba magana kake na kuɗi zaka biya ba, waye ma zai bar aiki. Kan notice ɗinka na wata 3 ya ƙare, ka da check ɗinka yana jiran ka. Saboda akwai kuɗin, an sayi kaddarori a Abuja suna nan. To saboda haka da gwamnatin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ta zo 2011 zuwa a nan aka dasa bishiyar sharin, aka ɗebi kuɗin yan fansho wajen miliyan 1000 da wani abu, aka sa wannan gidajen na Bandarawo, investment da bai dace a haka ba. Domin a lokacin muna tunanin naira miliyan 5 ran za ta gina gida two bedroom flat.
Amma ai da sanin ku ko yan fanshan aka ɗebi wannan kuɗin?
A'a, to ran mana ai na su muku haka wani sanin mu a ciki. Na kama gona kun yi ne abu safa in mane yake baro ai ba. Wannan duk process da kai magana abu ta channel channel channel, wannan is foregone issue. A lokacin muna tunanin naira miliyan 5 ta gina gida. A miliyan 5, a miliyan 4,000 za ka gina gida wajen guda 800. Gina ka ba ma'aikatan da suke aiki, tunda matsalar su galibi barin aikin ake, babu masu wani.
Ba mahalli.
Yana aiki kana yanka, ka sha ai ribarka. Yana aiki kana yanka, idan ya gama bai gama biya ba, iya da kuɗin sallama, sai ka recover. Kaga an yi abin da Hausa suke cewa, ba shi ke cewa ka ci duguna da manta, ka da matsala kuma.
Kuma ka taimaka, kuma kuɗin ka bai bata ba. Sai aka zo aka sa investment gida ɗaya miliyan 25, miliyan 35. Wani ta kanta kankin gwamnati ta sayarwa da mutanen gari 50% ƙasa. To kai wa zai zo
Amma ina ka samu hujjar an yi haka?
A ba za su na sani. To gidajen suna mai amfani suna nan.
Eh, amma dai har yanzu kadarorin yan fansho ne.
To kuma ga yan fansho suna jin yunwa. Mai amfanin kadar? Ba shi da amfani. Gida muna da akwai gidaje a Abuja, akwai Topa House, akwai wani estate yana nan a kusa a San Juma'at Mosque a Skanti, ga suna. Magana ma shi ita dokar ta ce duk ƙarshen shekara a buga audited report na asusun activities, financial activities sa, kuma a buga a jaridu guda uku ne ko huɗu, national dailies. Wallahi ban taɓa gani ba. Da ka gani.
Baka taba gani ba ko ba a yi?
Ba a yi.
Kana da hujjar cewa
Tell anybody ba a yi. Da ta za ka san shin wancan gidaje haya ana haya nawa ne yake zuwa, zai reflect a cikin audit report. Ina kuɗin suke tafiya, zai iya reflect a audit report. Ba mutum gani ba.
Akwai saƙonni da yawa daga masu sauraro, daga cikinsu musamman a shafinmu na Facebook an wallafa da yawa. Na farko ya ce, ina babban bako barka da zuwa. Ni shawara ta ga 'yan fansho da 'yan kasuwa tare da duk wanda yake jin an yi masa ba daidai ba, in dai da gaske suke yi kan maganar haƙoƙinsu, to ga dama nan, zaɓe ya zo, suna iya canja shugabannin da ba su yi musu abin da ya kamata ba. Musamman kotu ta bayar da hukunci kuma gwamnati ta ƙi bi, amma idan abin da ya shafi gwamnatin ne ko bukatunsu, a nan ne suke bi da wuri su aiwatar. Muhammad Sagir Abdullahi.
Eh, wannan abu ne faɗa gaskiya ne.
Kafa kai ma kayi maganar cewar shugabanci za ku iya haɗa kanku, in dai kun haɗa kanku za ku iya samar da canji.
Kuma na magana.
To kafin wannan zaɓe ne na duk gari ai. Shi shugabancin ƙungiya idan kuna da matsala da shi, shi ba a zaɓe ne ba za a iya
Shi ma ana yi.
To
Ai na gama ba na son shiga wannan harkar don muna kotu su.
To shi shugabancin shi ma
Akwai zunzuntuka da yawa akan wannan abu mun ba.
A to tunda ana kotu a bata.
Eh, ana kotu a bata, eh.
A bata, eh, a bata. Bari mu ji sakonnin SMS. To wataƙila akwai tambayoyi da zaka iya yin karin haske akai.
Na'am.
Nura, ya tambayoyi suke daga nan?
Eh, akwai tambaya. Ga wani farko ya ce, ne bako barka da zuwa, kuma tambaya ta shine a cikin kunshin ƙara da kuka kai akwai maganar gratuity da kuma death benefit na ma'aikata? Sako daga Ishaq Abdullahi.
Eh, wannan hukunci ya address wannan, domin abin da yasa ya compelling gwamnati ce a koma abu dokar ayar dokar take cewa duk kuɗaɗen da ake yanka na karo-karo a kasu gidan fansho. Aikin yin wannan kawo kuɗaɗen shi ya da wannan. Misali yanzu kana magana by projection, wanda suka bar aiki suke neman gratuity ɗinsu da wanda suka mutu da sauransu, kana magana suna neman, ana neman miliyan 27,000 zuwa miliyan 30,000 a biya su. To amma shi asusun yana bin gwamnati sama da naira miliyan 40,000. To kaga shi matsalar ta wancan ce ta haifar da wannan, kin kawo wannan kuɗin shi haifar da wannan. Kaga ma'ana da wani kuɗin za su zo surplus ne, amma ɗaya da cikin hanyoyin da za a ware mana mai sauƙi ne in an yadda, sai da political will. Ok, gwamnati to shikenan, kai gaskiya an yi kuskure, an mu ja layi, mu ajiye wancan bashi a gefe, a ɗauko lissafin ma'aikata, a bincika guda nawa ne gaba ɗaya, a lissafa albashin nawa ne 8% ɗin ɓangaren ma'aikatan gwamnati, nawa ne 8% ɓangaren ma'aikatan local government, nawa ne 8% na ɓangaren malaman primary, a tabbatar nawa ne kuma 17% ɗin. Idan x miliyan naira ne, a tabbatar duk wata wannan x miliyan naira ɗin an kawo asusu. Wancan bashi over a long period of time, in ka ce to shikenan duk wata za a rage miliyan 500 daga wancan bashin, yau da gobe zara ba ta bai dami ba, za a iya biya. Amma muddin ba za ka dawo da kawo kuɗin da aka tara na karo karo na fanshi ba, wallahi har da duniya ba za ka fita daga wannan matsala ba. Kuma da ganga aka ƙirƙiri wannan.
To ƙarshe. To mu je sako na gaba, Nura.
To wannan magana ya ce sunansa Aminu Fiyu Bugaji Jagirma, ya ce mahaifinsu tun shekara ta 2002 ya bar aiki, har yanzu shiru shi ba a taɓa biyan sa wani fansho ko gratuity ba. Wai me za ka ce?
Ba a biya shi gratuity ba dai ko? Fansho shi ai ana biya da tsada
To ba a taɓa biya ba shi ya ce, kamar yadda ya ce ba a taɓa biya ba har yanzu shiru, ba fansho ba gratuity.
Ko dai shi mahaifin bayan ya bar aiki ya rasu?
To bai dai sa a cikin ko da ya ce tun da ya bar aiki kuma 2002 ya ce.
Idan mutum ya bar aiki ya zama ya rasu, ai kaga fansho da za a biya shi ya tsaya kenan ko?
Eh, in ya karɓi fansho, fansho ya tsaya. In ya qualify fansho, ana bai fansho, kana mutu, idan ya ci na shekara 5 kenan.
Na'am.
Idan bai ci shekara 5 ba, ragowar watannin ko shekarun, misali ya fara karɓar fansho sai shekara 5 na karɓar fansho.
Sai ya rasu.
Sai ya rasu, to za a lissafa na shekara 3 a dunkule a ba magada.
Na'am. A haɗa musu hadda gratuity.
Eh, hadda in ba biya shi gratuity. Eh.
Na'am.
Shi ne.
To a cikin masu matsalolin ku na yan fansho akwai waɗanda suke da irin wannan matsalar sama da shekara tun 2002, shekara 20 yanzu kenan. A ce ba a biya mutum fansho ba, a biya shi gratuity ba, kuna da irin wannan?
Eh, to zai yi mamaki domin kaga wannan dokar
Shine.
Eh, to ba siyasa muke ba, amma maganar gaskiya ta huɗu ce, lokacin Malam Ibrahim Shekarau aka ɗabbaka ta. Kafin a ɗabbaka dokar nan sai da aka ɗauko bashi idan ma'aikatan suka bar aiki tun daga 1979, 1979 zuwa 2004. Ka gani? A ofishin kotun da aka kafa na musamman, wallahi wasu adireshin neman aikin su aka riƙa bi, ana zuwa ƙauye ana lalumo magadan su.
Lalubo.
To sun riga sun mutu for a long time. Sai da aka tabbatar asusun fansho ba mai bin asusun nan daidai naira 1. An biya kuɗi wajen naira sama da miliyan 12,000 a wannan lokacin. Shi gwamna ya ce idan kwabo ce za ta rage a baitul mali, Allah ya mata albarka. Wallahi da kuma To sai ya sauke haƙƙi.
Amma dai an sauke haƙƙi.
To zaka zai mamaki shi da yake cewa 2000 da wani, amma dai je bincika da ya gani, domin shi kai mutum yana tsammani ba it's not automatic dan kai aiki kana da wasu abubuwa irin wannan.
Shine Shine dai abin tambaya.
Misali, dokar cewa ta yi idan ka shekara 5.
Ko dai 2012 yake nufi ba.
To, ko 2012 ne ma an riga yin wannan abu. Sai dai kuma dan adam komai al'amuran sa ana iya samun kuskure. Dokar cewa ta in ka shekara 5 kana aiki, za a baka gratuity, baka da fansho. Idan ka je ka kai shekara 10, ka qualifying for pension and gratuity. Haka dokar ta ce. To in along the line bai kai shekara 10 ba, wai Allah ya mutu ko ya bar aiki, kaga bai da pension. Gratuity din kuma ya kamata a ce an biya, wanda ba zan iya tabbatarwa, amma dai bai bincika a takardun da ba musu ya bari na aiki.
Haka. To Nura, akwai wani saƙon daga nan ɓangaren?
Akwai wani sako haka sai ina mamakin yadda za ka ga a yau za ka ga wani babban ma'aikaci ko sakatare a wata hukuma ko kuma wani darakta ya bar aiki ga jisi tun ana biyan sa fanshansa da haƙƙinsa, amma sai ga ire-iren talakawa ma'aikata su suna shiga wani yanayi da take kasancewa har ana rasa rayuka da raguwar abubuwa. Amma ni laifin ma fi ɗora gare ku ne, saboda lokacin siyasa ya zo yanzu, kamata ya ce duk wani ɗan takara da yake nema ku zauna da shi ku wannan zaure na 'yan fansho, in ya so sai ku ji wanne ne da yake ɗan fi dama-dama a cikin wanda za ku goya baya. Sunansa Habu Ibrahim.
A Malabu, ka dawo ka maimaita akan magana da na yi cewa shi al'amuran shine in ka ce ba ruwanka da siyasa, to ta za ta zo ta ɗaiɗaita rayuwar ka ma gaba ɗaya. Yanzu ka ga siyasa ai ta kashe aikin gwamnati.
Ta ce ta kashe aikin
To ta lalata aikin gwamnati.
Ta kawo wasu daga cikin matsaloli.
A matsa yanzu mukami ba a baura sai waye kawo ka. Ɗaukar aiki ma allocation ake raba takarda aiki. Kaga tsarin a tantance a samu nagartacce a bashi aiki, kaga ya kari. Saboda haka wannan magana kai kuma shawar kai ba already mun fara. Akwai 'yan takarar gona a ƙarƙashin inuwar fansho, inuwar zauren 'yan fansho, mun rubuta musu takardu na buƙatar mu zauna mu tattauna da su domin ga matsalolinmu, kuma matsalolin mun analyze ɗinsu, ko in ce maka ta likitoci mun yi diagnosing ɗinsu, mun providing solutions, suna nan guda 15.
Ma'ana kuna da muhimman bukatunku da kuka
Kwarai kuwa, idan ka lamunce za ka warware mana, wallahi hamdi ƙurin mu suna nan da yan iyalanmu da yan uwanmu da yan well wishers da kuma wanda muke ƙoƙarin mu koyar da kan cewa akwai buƙatar mu haɗa guri a farki ɗaya. Ya mu zuba ƙuri'a.
To Allah ya sa hakan ya haifar da sakamako.
Amin.
Masu sauraro, a mana afuwa, nan za mu yi sallama da ku cikin shirin domin lokacin namu ya riga ya ƙare. Kun ji yadda muka yi duba ga matsaloli na 'yan fansho, musamman yadda ake datse musu kuɗaɗen su duk ƙarshen wata, da batu na rashin biyan gratuity tsawon shekaru, yadda aka kwana da kuma irin matsayi na ƙorafe-ƙorafen da suke da shi.
Bakonmu shine Comrade Umar Badamasi, tsohon mataimakin shugaban gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan gwamnati da kamfanoni, kana tsohon mataimakin sakataren ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC reshen jihar Kano. Kuma kamar yadda kuka ji, mun nemi su kansu mahukunta daga ɓangaren gwamnati domin shigowa cikin zauren a tattauna, amma dai wasu dalilai ba su iya ba su dama sun zo ba. Wala Allah nan gaba in dama ta samu za a je mu da tattaunawa tare da su da jin matsayin su kan waɗannan matsaloli. Kafin nan, a madadin jagoran shirin Adamu Ismail Garki da dukkanin abokan aiki na Salisu Baffayo da Nura Bello da kuma injiniyoyinmu da suka kula da na'ura, Ibrahim Isaac dan Uwarno, a madadin bakon namu kamar Umar Badamasi nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kowa da kowa ya ganewa har ma ƙasashe, barka da hantsi.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne. Ku zama kulawa, akwai tunatar.
99.5 FM. 99.5 FM.
Barka da hantsi na Freedom.